Yanzu ina Akash ɗin ya shiga? Eh, a ina zaka nemo min Akash? Kaga idan tana da iya yi, nakan irin danne na sa ni ma iya yi a ciki. Sannan idan ƙaramar yarinya ce, nakan maƙe muryana, nakan ce mai muryan mage. Yaya, ina za ka je?
Ka riga da ka fara ƙure ni. Kada ka manta cewa kana magana ne da mace.
Da akwai wanda zai kira ta da mace ne Kishore, bayan wannan halayen nata da kuma shashiya da take yi, wai zai kira ta da wani suna mace?
Kai, me yasa kake alakanta ni? Eh? Ka iya bakinka.
So da muka je Zoo Road, ana ma cikin hira sai aka gano mahaifina. Sakamakon hakan ma fom ɗina na Mopan da Arewa Filmmakers, yes, a kyauta na cike su.
In na ga dama ina kamar
Lokacin da abincin ya za ka ɗauka.
Ni a matsayina na tsoho ni
Mijina yake dawowa a gida.
Yadda kake, yadda tarbiyyar gidanku.
Manya-manyan 'yan kasuwa da muke da su a nan arewa.
Kuna tare da Mardiya Ibrahim Dauda.
Da me aka fi sanin ki?
Gaskiya ni akwai wani baiwan da Allah bai ban ba, in na sawa kaina ma nickname baya bi na.
Me da me kika taɓa sa a kanki?
Eh to, nickname ɗin farko da na fara sawa kaina shine Mardi Baby, na biyu Amal, na uku Kulfi, duk ba wanda ya biyo ni.
To wace ce Mardiya?
Eh to, Mardiya mutum ce.
Tarihin ki wai.
Tarihi na? Eh to, na taso mahaifina soja ne, mahaifiyata tana aiki a Federal Inland Revenue, sannan kuma na taso a Barak. An haife ni a Barak, na yi primary da secondary school ɗina a Barak, sannan na yi furthering ɗin education ɗina a Federal College of Education da ke Ƙofar Famfo, FCE kenan.
Kin ce an haife ki a Barak, kin yi kaza, amma baki faɗi Barak na ina ba.
Eh to, mun fara zama a Bonikan Barak da ke Lagos. Daga nan an haife ni bai fi da 'yan kwanaki ba ma, mahaifina dama ya riga ya yi posting lokacin da za a kwashe mu zuwa Sokoto Barak, sai muka zauna a Sokoto a cikin Giginya Barak. Daga nan muka dawo, do amma bar ni a can, na fara primary school ɗina daga primary 1, 2, 3, sannan sai muka dawo Bukavu Barak. Har yanzu dai mahaifina yana aiki a cikin Bukavu, amma muna waje. Mu ba a ciki muke zama ba.
To ya aka kika tsinci kanki a fage na Kannywood da kuma fassara?
Gaskiya zan iya cewa har da ikon Allah a ciki. Saboda tun farkon tashi na ban ma taɓa kawowa a raina yau zan iya zama 'yar fim ba, do mahaifina ya yi a baya. Kuma ko da na taso na tarar ma ya daina, tun ban da wayo ya fara. To ikon Allah ne dai.
Au, kina wace rawa mahaifinki ya taka a baya?
Eh to, mahaifina ya taka rawan jarumi, so sannan kuma ya ɗan yi waƙoƙi. Shikenan abin da ya yi.
Za ki iya tuna fim ɗin da ya fito?
Gaskiya akwai wani fim dai da suka yi soja. Ni dai ina ganin fastoci a gida, ban taɓa kallon ma fina-finan ba gaskiya.
To waƙoƙin dai ba.
Eh, zan iya tuna guda ɗaya saboda akwai wanda na riƙe ina cikin yi a cikin makaranta, ƙawata ta wurgo ni daga saman benci, sai da na yi sati 2 ina rashin lafiya. Na gaya ma waƙan yake? Dish kaka dish kaka ni ne soja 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 ni soja. Ni kuma a makaranta sai na hau saman benci na kama dish kaka dish kaka ni ce yagun soja. Sai aka wurgo ni daga saman benci akan cewa ai ba mahaifina kaɗai ba ne soja, akwai 'ya'yan sojoji a makarantar da nake. So in daina damun mutane. A suma ma aka kai ni gidan mu ranar, idan zan iya tunawa.
To me ya faru da kika shiga ki ita Kannywood ɗin? Baki fashin baƙi kin warware ba.
Kamar ya?
Baki faɗi me kin ce ikon Allah ne, dama ikonsa ne. Me ya faru? Waye sila?
Eh to. Silan shiga ta harkar fim gaskiya lokacin na gama secondary school. Na fara sha'awar fim ɗin lokacin da aka zaɓar min ɗinki. Ina zuwa koyon ɗinki haka da kwamfuta, so na samu space bana zuwa makaranta, na riga na yi sauka. So islamiyyan ma sakamakon ana neman min admission na FCE, sai na jingine ta akan ina ganin cewa ban da lokacin da zan je islamiyya da asuba in dawo in je da daddare, ga makaranta ga koyon ɗinki da sauransu. Sai na ba wa kaina hutun islamiyya. To ina sha'awar fim ɗin, akwai wani decoder StarTimes. So akwai wani tasha a cikin shi, Daɗin Kowa, aka yi hira da Aminu S. Bono lokacin bai gama irin wayewa ba, sorry ba Magana na gaya mai ba.
Eh, kina so ki ce kamar lokacin bai gama gogewa ba.
Yauwa, masha Allahu. Sai aka ya faɗi numban shi, aka ce mai yanzu idan masoyansa na neman shi za su iya kiran numban nan nashi. Sai ya ba da numban wayan shi. Yana bayarwa sai na ɗauka, ina ga na yi spending kusan wata 6. Idan na kalli fim inda S Bono a ciki zan kira shi a waya. In na kira shi kawai burina in ji yayi salamu alaikum. Yana yin sallama zan kashe. Duk wannan lokacin da na ɗauka in yi confirming shi ɗin ne nake magana da shi ko ba shi ba ne, kuma cikin ikon Allah sai Allah ya taimake ni shi ne. So 2017 na tura mai text message, ina so don Allah zan fara fim a gidanmu ban da matsala waye waye, na gama magana da iyayena, sai ya buƙaci kafin a yi forwarding ɗin komai yana so ya gani. Ranar ma hijabin saukana na sa, na je ni Zoo Road baya nan, wasu 'yan mata ne a gurin suna ta dai hiransu haka. Sai ya kira su a waya akan cewa zai yi baƙuwa. To da suka ganni ma I was like too short, ban ma kai haka girma ba gaskiya.
Kina ƴar fucika kenan?
Eh. Da na je gurin suna ta dai ana ta jira a ga baƙuwa, ba a san baƙuwa ta riga ta iso ba, suna ta neman baƙuwa dai. Yana zuwa kawai ya hango ni sai ce min na san ke ce baƙuwata. Na ce mai ni ce. Ke ce Mardiya? Na ce eh. Masha Allahu. Muka ɗan yi dai wasa da dariya, yanzu ke a gidanku an sani kwata-kwata shekaran ki nawa? Na gaya mai, ya ce bai yarda ba. Ya ce to yanzu abin da zai yi zai nuna min wani office in je can in gaya musu. Duk yanda muka yi da su in kira shi a waya in gaya mai ba sai na dawo gurin shi ba. Sai na ce mai to shi kenan ba matsala. Na kira mahaifiyata na ce mata to ga yanda muka yi da Bono, sai ta ce min to in je can. Ina zuwa na shiga ciki akwai wani da ya hango ni. Yana jira in gama abin da na zo yi, irin in gama faɗa ya je ya samu Almustapha ya mai magana. Ba Almustapha ba, shi ma dai sunan shi Mustapha. Banda Almustapha da aka sani Abba. Ɗayan Mustaphan. Na manta fina-finan shi da ya yi, amma idan ya ji wannan maganan zai gane shi ne. Ya same shi akan cewa in ma magana fim na zo yi don Allah da Annabi a ce ka in yi saboda na yi ƙanƙanta da yawa.
Wai lokacin shekarun ki nawa?
Na kai shekara 19, yes. Na je na sami su na gaya musu, to cikin hira ma haka sai aka ce min sai mamana ta zo ko mahaifina ko wani wakilina. So da na je gida babanmu dama ya amince amma kuma bai da lokacin da zai je. Kuma ni a gida ni aka fara haifa ban da yaya. Sai mamanmu ta rasa ya za ta yi, ga ofis ga kuma ni na zo mata da abu. Sai na ce to me zai hana kawai a samu wani a maƙotanmu ko a ƙannena ne da suka fi ni girma sai su je a matsayin yayyen na. Sai mama ta ce ba a yi haka ba, mu je ofis tare da ita, daga nan sai mu je Zoo Road. So da muka je Zoo Road ana ma cikin hira sai aka gano mahaifina. Sakamakon hakan ma fom ɗina na Mopan da Arewa Filmmakers, yes, a kyauta na cike su. Sai aka ce wa mamanmu a fara neman mun makaranta, in na fara karatu sai in fara fim ɗin. Ganin cewa na riga na cike fama-famai kuma Bono ya riga ya san ni tun da shi ya yi min garanto a komai na ma shi ya tsaya min har lokacin da na je screening a tabbatar a gidanmu an amince in fara yin fim. Na dawo gida. Bayan na dawo gida na fara FCE, ina NCE 1 2, sai wata antinmu ta zo daga Sokoto. Tana zuwa ta ji labarin ai babanmu ya bar ni in fara fim, ta ce to akwai inda za ta kai ni, sai ta kai ni Gwammaja. Da ni da ita muke ma yawo gaskiya. Da ita tare da ita muke zuwa mu je a yi stage drama ake cewa, ana ɗan rehearsal haka a yi waye. To a nan in mutum ya ga yana buƙatan ya yi aiki da ni sai a same ta a mata magana. Idan aka mata magana sai a sa rana a je a yi aiki.
A lokacin wane wasa kika yi?
Eh to gaskiya lokacin sun fi sani ma in fito a ƴa saboda gaskiya a jikin nawa is very tiny lokacin. Yanzu haka na ɗan yi ƙiba ma, na ɗan yi girma sakamakon ba dan ma network marketing ɗin da na yi na ɗan zuzzuƙe ba, amma na ɗan yi ƙiba yanzu. Amma kafin ma a Gwammajan a fara haska ni a ɗaura min kyamara, gaskiya Facebook ya taimake ni sosai a ta ɓangaren wannan harkar. Saboda idan na yi waƙa da kaina nakan yi wa kaina bidiyo a Facebook sai in ɗaura. A nan na haɗu da wani bawan Allah, Allah ya taimake shi. Sunan shi Abban Soyayya. Ya ce min kin taɓa zuwa studio ne? Na ce na je sau ɗaya amma ban ƙara komawa ba. Me yasa? Sai na ce mai sakamakon ban san Studiyoyi ba kuma wanda na sani na Adamu Fasaha ne. A wurin shi na fara yin waƙa na na farko lokacin wani ya ɗan yaudare ni, sai na zauna na ƙirƙiri waƙa akan yaudarar na je na yi. So tun lokacin kuma da ke mahaifina bai sani ba, ban tsaya an mun mix down ake cewa ko?
Eh, haɗa kiɗan da sauti.
An yi mix down ɗin yauwa an yi ba kafin na dawo gida. Sakamakon ma ruɗewa a ƙafa na je gida gaskiya, da ni da ƙanina da ya raka ni. Dan har ciwo sai da na ji a tafin ƙafana, ciwon ne ma ya taimake ni babana ya fasa duka na rana. Daga lokacin aka san ina so in yi fim, har aka ƙyale ni aka ban shawarwarin da ya kamata.
Kenan waƙa kika fara yi kafin fim?
Gaskiya waƙa na fara yi.
To ita waccan waƙar da aka yaudare ki, ya waƙar take?
So a zuciya ya sarƙen jinin jiki har tsokana, ƙwaƙwalwa ko ina nawa, dukan jikina ya mamaye. Ina son sa masoyina har abada, amma fa na guje shi. Har abada bani gudunka, komai ka yo a gare ni. Mara kyau na yafewa, har abada na yafewa, roƙo na Allah ya kare mu. Ga sharrin duk maƙiyanmu, masoyanmu su zo gunmu, kuka na ya hawaye zuba. Kan kuncina yau yayi min laifi, ya aikata ba daidai ne ba. Ba zan iya kawo ƙarshen ba.
Amma me ya faru a lokacin?
A lokacin gaskiya shi ɗin ne ma kaman wani maye. Haba. Kullum da safe ya zo gidanmu, da rana ya zo, da daddare ya zo, in je islamiyya ya bi ni, ina dawowa ya biyo ni. Ya ƙi yin aiki a gidansu. Sai maman shi ta fara cewa wai asiri na mai, ni ma a gidanmu aka ce ya min asiri. So sai ya fara soyayya da ƙawata. Gaskiya ni bana dacen ƙawaye da samari. Da na fara soyayya da saurayi, to sai ya koma kan ƙawata. After all dukan da aka min a gidanmu akan shi, sai kama soyayya da ƙawata. Sai na haƙura. Ni kuma ina da saurin give up, musamman ma akan namiji. Gaskiya duk ya nake son ka ko zan iya kashe kaina akan ka, in sha Dettol ko fiya-fiya ko wani abu akan ka. Muddin mace ta shiga tsakanina da kai, to zan iya bar mata kai. Dan ban yarda in yi faɗa a kanka ba. Shine kawai.
To wace waƙa kuma kika yi bayan wannan?
Bayan wannan na yi, akwai wani fim Dum ne ko Boom. Akwai wani waƙa da aka yi a ciki Dilbara, a Dilbara Open Keto, Open Tera. Sai na juya shi ya dawo na Hausa. Shine waƙa na na biyu. Daga nan sai bege ake cewa ko? Na yabon Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da na yi shi kuma akwai wata 'yar China ne da ta yi wani waƙa.
Eh.
Ya basirul khalqi, ya khairal baraya, ya liji tabil haqqi, rasulul hidaya. Sai na juya shi shi ma ya dawo na Hausa, sai na yi yabon Manzon Allah da shi. Sai waƙar da na taɓa yi wa ex president ɗinmu. So ex kun gane ko ex tsohon shugaban ƙasanmu Buhari. Shi wannan waƙan ma ya ma ban mamaki saboda lokacin da muka tare a unguwarmu, I was surprised, aka dinga la jaruma jaruma jaruma, na rasa me ya faru. Wai ashe waƙan nan na Buhari ne. In na je gurin caji kai caji sai a samun waƙan a nuna mun an gane ni ke ce ke ce saboda na yi bidiyon shi.
Ya waƙar take?
Ku taho mu rausaya 'yan cikin barek, ga Baba Buhari ya ci zaɓe. A farko za na sanya sunan Allah, sarkin nan da shi muke wa sallah, kai salati gun Rasulu ɗan Abdallah, sharri na mutum da aljaniya, Allah kare ni ilahu kar su cutan. Menene menene ma ni na manta. Baba Buhari ka gyara ƙasata domin kai musu rata, aikinka ya bambanta.
To, kamar yanzu kin sake yi wa baba waƙar bankwana?
A'a.
Me yasa?
Eh to lokacin da baba zai tafi ina cikin coma na soyayya.
Bayan wancan kenan kin ƙara komawa.
Kai, gaskiya ai ni maza sun yaudare ni, ni na ma ajiye soyayya a gefe.
Shi na ƙarshen me ya faru?
Shi ma dai ƙawarta ce ita.
Ya koma kanta?
Wallahi ita har irin 'yar sulhu ta zo ma muyi. Gaskiya, Mardiya ki yi haƙuri, mun ci amanar ki gaskiya. Satin mu 2 ma muna soyayya da shi, kuma ni ban ma san ma me zan ce miki ba Mardiya, don Allah ki yi haƙuri. Ni kuma irin boss ɗin nan, ni sai ka zaɓa ko ni ko ita. Shi ma don Allah ki yi haƙuri. Sumayya ki na kira sunanta. Kira yake ki ba ta haƙuri, na ce. Ita kira take ki yi haƙuri. Wallahi Allah mun san mun cuce ki, amma don Allah sharrin shaiɗan ne har da ƙaddara. Ki yi haƙuri. Ni in za ki yadda ma mu zauna tare sai mu ci gaba da soyayyar mu uku. Na ce a'a, ni zan tafi. Sai ga ni a mota na wuce Sokoto.
A'a, ba mu gane ba.
Na bar gari gaba ɗaya sai da na bar jihar Kano.
Sannan kika samu nutsuwa?
Alhamdulillah gaskiya.
To yanzu ga shi kin tsinci kanki a fage na ɗora murya, me ya faru shi kuma kika tsinci kanki a nan?
Eh to, fagen ɗaura murya shugabana Al Hussein, a location muka fara haɗuwa da shi, do magana ta fatar baki bai taɓa shiga tsakanina da shi ba lokacin. Na je wani aiki Babban Rabo. So da na je shi ne yake kyamara a ranan. Cikin ikon Allah mai aikin gaba ɗaya shi ma sai ya zama saurayina.
Wane ne?
Shi kuma Al Hussein shugabana abokin shi ne, ko ma in ce amininsa ne haka. To kuma ina amshin waƙa a lokacin. So Al Hussein ɗin ya yi waƙa, sai lokacin sun san na yi waƙa na na Buhari suka ji, sai ake cewa ai muryata za ta yi kyau da amshin waƙa. In ba matsala in ya ɗaura waƙar shi zan zo in mai amshi. So a haka muka fara mutunci har shi ma dai wannan saurayin na ya yaudare ni, ya soyayya da ƙawata da na ajiye a cikin gidanmu na tsawon kusan wata 3.
Waye shi mai aiki?
Har yanzu yana harkar fim. In na faɗi sunansa zai yi kamar na zubar mai da mutunci.
To muna jin ki.
So cikin ikon Allah muka fara mutunci da Al Hussein, nakan kira shi ma haka idan abin ya dame ni in ta mai kuka haka, yana ban haƙuri, ki haƙuri, waye waye, har Allah Subhanahu wa ta'ala ya taimaka komai yayi fade out, komai ya wuce. Daga nan
To shi shi Al Hussein ɗin ba ku ƙulla zaren soyayya ba?
Ba mu ƙulla soyayya da Al Hussein ba. Cikin iko ni ce ma na ce mai gaskiya ina so zan fara fassara a waya, sai in ta mai kamar zan iya. So ranar farko da na je ga mamana a fassara. Ranar farko da na je ya saka, to sai aka fara da shagwaɓa. Sai abin ya ban mamaki. Irin da shagwaɓa fa za ki fara, na ce mai to. Sai tana ce ko saurayinta ne? Eh. Wai kai ko ba za ka yi min menene ba? Sai na kalla, ni kuma akwai ni da saurin dariya gaskiya. Sai abin ya ban dariya, na dinga dariya. Al Hussein ran shi ya ɓaci kamar ya ɗaga laptop ɗin ya buga min a kai. Kira yake ki yi mana, sai na kalla sai ya kunna, sai abin ya ƙara ban dariya. Na fa ba Al Hussein ciwon kai ba laifi, har yanzu ma ina kan bashi. Sai ya kirawo ita Ayana a waya akan ta zo. Tana zuwa sai ya ce mata aikin nan zaki min. Har na tashi zan tafi ya ce dawo, a gabanki za ta yi ki ga yadda ake a waya, sai ki ta damuna. Ni Al Hussein zan iya, zan iya, menene menene, kuma gashi yanzu kin zo kin kasa yi. An ce miki dama fassara fim ne. Na ce mai to na ji, eh ba matsala. Na zauna ta gama ɗaurawa, tana gama ya ce kin ga yanda ake yi? Na ce eh. Ya ce to mu je in mai da ke gida. Ya kai ni gidanmu kamar yacce ya ɗauko ni, dan ranar ma ina tunanin yes shi ya ɗauko ni. Kusan shekara 2 ma da zancen fassarar ni na manta, ya zo gidanmu gaida mamanmu, bayan sun gaisa da mamanmu ni ma mun gaisa, sai ya ce min to ya batun fassara? Sai na ce mai ban tunanin zan iya, tunda da na je gaskiya ka gani ina da yawan dariya, kuma har yanzu ni ma abociyar dariya ce. So ban sani ba ko idan na je zan iya yi. Sai ya ce min to mu je a gwada. Gobe za mu yi aikinmu na Karagar Izza, dama Janna ce take yi kuma ba ta nan. To tunda ba ta gari sai ki ɗaura muryoyin da take yi. Sai na ce to. Cikin ikon Allah kuma da na je aiki ya yi perfect amma without karsashi. Irin babu confidence kamar yadda dai nake mai a baya a waya. To kuma yanzu Shi da kanshi ma ya ce confidence ɗin nawa ya zarta. Ina wuce gona da iri ma idan ana aiki, don har tsokana ta yake Mardiya da take aiki har ana mana mata faɗa. Amma yanzu gashi cikin ikon Allah ma har tana wuce yanda ake buƙata.
Na'am.
To haka na fara fassara.
To, wace ce ita wannan Ayana da yake magana, wace ce?
Eh to, Ayana sunanta, sunan mamana da sunan baban mamana ne kuma da ita. Do, sunanta Amina Aliyu. Kusan tun tana ƙarama, kar ki ce na gaya miki magana, ita tun tana yarinya ma take fassara wallahi. Har ta girma. Tun tana ƴar ƙaramarta take fassara. So ita ce ka ga mamana a fassara tun da ni zuwa ne na tarar da ita. Kusan yayata ce a fagen. Tunda a ko'ina akwai girmamawa ga wanda ya wuce ka a level ɗin da kake tunanin zuwa.
Amma me alaƙar ki da ita?
Eh to, fassara ne ya haɗa ni da ita gaskiya.
Ita ba ta cikin ƙawayen da suka yi miki ƙwacen saurayi?
An kusa wallahi, an kusa.
Eh, wato ba ta kusa ƙwace miki.
A'a, ai mun rabu da shi ya zagaya yana son ta. Ai wani abun ko in za a duba sometimes ba laifin mazan ba laifin matan ba ne, laifin mazan ne.
Yanzu
Sai su nuna duk duniya ba yake, ai waccan kawai an wuce wurin.
Yanzu ita Sumayya baki mata wannan uzurin ba, kin yi wa Ayana wannan uzurin. Anya kuwa?
Eh to, ai Sumayyoyi biyu ne ma suka yaudare ni. Kaga bana yi wa Sumayya ta ƙarshe uzuri ba. Kuma dukansu best friends ɗina ne. And kowacce da saurayina suka je suka same ta suka ce suna son ta. Ba wanda a cikinsu irin kamar ta ce bari in sami wance in ce mata ai saurayinki ya ce yana so na ba, a'a. Ita kuma da ya ce yana son ta, yau ma muka gama hiran. Ah, bari wannan munafiki cewa yana so na ɗan rainin hankali har da wani wai ina da daɗin murya, ki haƙuri ba muryar ki nake kwafa ba.
Amma a Kannywood da mutum nawa kika yi soyayya?
Eh. A industry gaba ɗaya ko kuma a Kannywood?
Eh, gaba ɗaya.
A industry gaba ɗaya let's say ba su fi shida ba gaskiya.
Guda shida.
Ba su kai ba ma ina tunanin.
To duka kuma yaudarar ki suka yi, ke baki yaudari kowa ba?
Gaskiya, ba zan ce na taɓa yaudara kuwa? Ban taɓa ba.
To duk me yake faruwa kuna rabuwa?
Duk ƙawayena ne.
Anya kuwa ba a ce ki duba ki gano ke kuma meye naki kuskuren ba?
Eh to, ni na riga na gaya wa kaina, ka san kowa da baiwar da Allah yake ba shi. To maybe baiwar tawa shine in dai har na yi saurayi kuma a ƙaddara ta ba shine wanda zan aura ba. Kawai Allah ya rubuta mutum ne da ya turo min zan ɗauki tsawon lokuta ina mai soyayya na tsakanina da wanda ya halicce ni domin in koyi like darasi. Don kowanne idan ya zo akwai irin lesson ɗin da yake koya min, musamman ma na ƙarshen nan. Gaskiya na koyi lesson sosai a kan shi. Don dukansu kowanne ni nake cewa na haƙura kawai ka je ka ci gaba da soyayya da wance. Amma wannan sai da ya zama na kamar ma ina takura mai. Irin in na kira shi ya ƙi ɗagawa, wa ya mutu wa ya dawo, in ya ganni yayi kamar bai ganni ba. Ita kuma ƙawattawa ko akwai laifin da na mata ne ban sani ba, ko na sha tambayan ta ma in na yi mata ba daidai ba. Ba ta tashi yin abin da ta riga ta san cewa zai ɓata min rai. Sai tana tare da shi ko kuma idan ta ganni da ni da ita in yi ta Larabawa suka ce ra'ayal aini tukunna take yi min like abin da ta san cewa sai da ta gama shiga cikina. Su kuma wa'yancan mukan zama ƙawaye ne wanda babu sirrin juna a tsakaninmu, babu taimake ni in taimake ki a tsakaninmu. Irin ƙawaye ne normal da za a haɗu a gida a yi wasa, a yi dariya, a yi anko kala ɗaya kawai saboda jin daɗi. Ita kuma wannan sai da ta like ta san wace ni tukunna. Duk nata ya fi zafi.
Wace murya za ki iya gwada mana cikin muryoyin da yake yi?
Cikin muryoyin da nake yi, wannan ma da nake magana da shi ma murya ne.
Ko da yake a fassara.
Eh to, kamar misali yanzu idan zan yi muryar budurwa, normal wannan voice ɗin nawa ne. Idan kuma kamar budurwar irin tana da iyayi, nakan riƙe misali kamar Yanzu ina Akash ɗin ya shiga? Eh, a ina za ka nemo min Akash? Kaga idan tana da iya yi, nakan irin danne na sa ni ma iya yi a ciki. Sannan idan ƙaramar yarinya ce, nakan maƙe muryana, nakan ce mai muryan mage. Yaya, ina za ka je?
Kishore, kada ka min zancen banza a nan. Kai, me abin da kake nufi? Eh, kai ne ga sharan ai, me irin halin da ba a so.
Ni ne ma ga sharan? Kana jin abin da ta ce ko, Kishore?
So kuma ina yin na tsofaffi, amma da ƙyar na koya. Shi kuma sai na yi abin da boss ɗina yake yi idan zai yi na mugaye, irin ku sheƙe su. ‘Yata, ina za ki je ne? Idan na maimaita ku sheƙe sun nan, muryata ba ta dawowa daidai. A toshe take tsayawa.
To na shagwaɓa fa?
Eh, ku kalli kaifi za ku gani a ciki. Na shagwaɓa. Wallahi ban iya ba.
Kenan dai za a ce ita Mardiya ke ba a miki kantakile ko kantawaye a Kannywood ba, sai dai an miki kantawaye na soyayya.
Eh, gaskiya na sha kantawayen soyayya, amma gaskiya ni dai ba a mun kantawaye a fim ba gaskiya, alhamdulillah, da mutanen arziki nake haɗuwa.
Wane buri kike so ki cimma a masana'antar Kannywood ɗin gaba ɗaya?
Gaskiya. A masana'antar Kannywood gaba ɗaya a cikinta? Eh to, ina da burin zama like misali jarumar da za a santa gaba ɗaya.
Kamar wace jaruma?
Eh?
Kamar wace jaruma kike son zama?
Kamar wace jaruma nake son zama? Hadiza Gabon.
Saboda me?
Hadiza Gabon, kafin na fara sanin halayenta a bakin like 'yan uwanta 'yan fim da suke faɗa, tana da hali kaza, tana da hali kaza. Akwai wani waƙan da muka yi mata ni da Al Hussein. Hadiza ce na ga Gabon, Hadiza mai alfarma, shi na ba banza ba a sha dare ko rana. Mai kyan hali kyan fuska Gabon ki gode Allah, Hadiza ce 'yar baiwa. So akwai wasu halayenta da ya faɗa, tana da kyauta, tana da waye. Bayan na mai amshin waƙan sai na fara tunanin ta ina zan gano duk waɗannan abubuwan da muka faɗa a cikin waƙa. Ba irin waƙoƙin da ake yi ba ne na siyasa. Bi ma'ana, mace mai ciki. Ko ka gane mace mai ciki da ba a san ɗan da za ta haifa ba, is it mace ne ko namiji? Ta ya zan yi scanning in gane halayen nan da aka faɗa gaskiya ne? Kuma cikin ikon Allah, irin hirarraki da ake yi da 'yan uwanta, yanda za ka zauna da mutanen da suke zuwa irin kusa da ita ko haka, sukan faɗa tana da hali mai kyau, tana da taimako, tana da abubuwa. Sannan akwai wani abu da na ji an ce ta yi ban da tabbaci a kai, ta yi adopting ɗin yarinya daga gidan marayu inda take kula da ita kamar ɗanta. Wannan abin sai ya ji na mai da ita role model ɗina.
Akwai wata jaruma Fati Zinariya. Me alaƙar ku da ita?
Alaƙata da Fati Zinariya zan iya cewa mai ƙarfi ne, zan iya cewa mara ƙarfi ne, saboda ta ɓangaren mahaifiyata take. So mahaifiyata 'yar Kogi State ce. Ka san Kogi State?
Eh.
Kusa da Lokoja. So 'yar can ce, sannan iyayen Fati Zinariya da mahaifiyarta da mahaifi dukansu 'yan Kogi State ne. Kuma 'yan uwanmu ne sosai, saboda akwai lokacin ma da na je gidan na yi kusan kwana 3 a gidan.
To ita kenan za a ce ƙanwar mahaifiyarki ce ko kuwa?
Eh to, in aka ce ƙanwar mahaifiya, kaga zan ce muna da dangantaka na kusa sosai. So ba ƙanwar mahaifiyata ba ce ba, irin dangantaka ne na tsakanin iyaye da ya shafe mu. Iyayenta da iyayen mahaifiyata ne.
To amma ya alaƙar ki take kasancewa da ita a masana'antar Kannywood?
Gaskiya ni a location ma ban taɓa haɗuwa da ita ba. Ban taɓa haɗuwa da ita.
Kuma ba kwa ɗan tattaunawa ku gani wataƙila?
Eh to, farkon zuwanta gidanmu lokacin muna cikin barak, na karɓi nambanta. Amma lokacin ban fara ji a raina ina so na fara fim ba. Saboda kusan zan ce har da bakin mutane a abin da ya sa na ji ina sha'awar yin fim.
Saboda a gida, kamar misali lokacin da na gama secondary school, idan za a yi biki haka, na ɗan iya rawa kaɗan. Saboda idan na ga kayi, in na sa kaina yanzun nan zan kwafe gaba ɗaya in yi. Sai nake koya wa yara haka rawan biki, suna da sauransu. Kuma da daddare yaran da na koya rawa, koya musu karatun Kur'ani da hadisai, idan ba su yi daidai ba su ci kirɓa. Ban ka a raina zan yi harkar fim ba. So a wani biki ne da muka je muka yi drama, ina ga har cece kuce ya ɗan shiga tsakanin matar da ta ce wa mamanmu, "Kin ga Mardiyankin nan? Nan gaba sai dai mu dinga kallon ta a TV." Allah ya kiyaye ni, ƴata wallahi ba za ta yi fim ba, ba dan Allah, wannan wani irin magana ne. Sai gani ba iya fim ba da waƙa da fassara, kuma a kullum tana min addu'a. Allah ya ba da sa'a, Allah ya taimaka, Allah ya waye waye. Alhamdulillah, addu'an iyaye ma yana ɗan ƙara taimaka min. Dan ni dai gaskiya ban haɗu da na shaiɗan a harkar industry da nake ba. Dan lokacin ma da abin shaiɗan ɗin zai faru da ni, Allah Subhanahu wa ta'ala ya taimake ni. Dan cikin lockdown, kun san akwai lokacin da ya kai ana rufe gari ana buɗewa. So sai wata ƙawata, sunanta tana amsa Khadija Ibrahim, amma asalinta ba musulma ba ce ba, sunanta Tabita. Tabita. So sai ta kira ni akan akwai wani da za a yi aiki da su, kuma aikin da daddare za a yi, don Allah ita ba za ta samu zuwa ba saboda tana ARTV. So sai suka ce idan akwai wata jaruma da za ta aika in je, ba matsala. Na ce mata kin tabbatar ba matsala? Ta ce eh. So lokacin ma ba wani ayyuka nake sosai ba, na tashi na dinga tsalle a ɗaki, alhamdulillah, alhamdulillah. Mama, an kira ni aiki. Ta ce an kira ki aiki? Na ce eh. Sai ta ce min to yaushe za ki je? Na ce wai sun ce ƙarfe 6. Wa ya kira ki? Na ce wata ƙawata Khadijan nan. Na nuna mata ita a hoto, dama ta san ta a hoto, bata taɓa ganin ta ba. Sai ta ce to bari in yi waya da Khadijan. Suka yi magana da Khadijan, ta ce ba matsala. Aka yi magana da mai aikin, yayi ƙarya akan cewa shine Bashir Mai Shadda. Ya ce wa mamanmu shine Bashir Mai Shadda. Aka ce to shi kenan, ba matsala. To ƙarfe 6 za ta je, to ƙarfe nawa za ta dawo? Saboda mamanmu ba ta bari na in yi dare a lokacin. Sai ya ce mata za mu kai 12. Sai ta ce sam sam ba zan yi aikin ba. In dai har za a yi ayyukana da zan yi zuwa ƙarfe 9, ita ta yafe min na ranan. In kai ƙarfe 9 a gurin, duk inda 9:30 zuwa da 45 ya yi, ina ƙofar gidanmu, ina ƙoƙarin shigowa cikin gida. Ya ce ba matsala. Na shirya, na haɗa kayana, mamanmu ta min addu'a, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare, Allah ya waye. Na hau a daidaita, muka haɗu a Northwest. So ina zuwa sai na gani kaɗai ce mace, so I was very scared. Na ga duk maza kusan su 10. Sai na kira Khadijan, kin turo ni guri gashi duk maza ne a gurin, kaza kaza. Take ce mun ba matsala, ba matsala. Na ce to gaskiya ni ba zan iya aikin ba, sai kin zo. Abin da zai baka mamaki da dariya, iya tripod aka riƙe, script kuma ina irin takaddun makaranta, like littattafan yara, textbook su aka riƙe. Ina ta ina script a bani in fara karantawa. A bani in fara karanta kafin a fara aiki, kira ake bari mu ƙarasa location ɗin, bari mu ƙarasa location ɗin. Na ce to muna tafe dai a hanya muka isa Kabuga. To ana ɗan duba masu adaidaita. Ni kaɗai ce mace, duk mace sun maza sun zagaya, kuma adaidaita sahun bayan mu ma maza ne, kuma duk tare muke. So sai aka tsayar da mu. Da aka tsayar da mu sai 'yan bayan mu suka wuce. Ganin sun wuce sai na tsorata, sai na fara la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ga 'yan sanda sun tare mu, 'yan uwanmu ba su tsaya su ji me yake faruwa ba, sun tafi. Anya mutanen nan suna da gaskiya? Gashi mun fito ba kyamara ba sound sai tripod. Ban ga script ba, na ga textbook. Duk na tsorata kawai sai na shirya sallan magariba. Na fito dama da zumbulelen hijabi na a jaka. Ina fitowa na ɗaura alwala. 'Yan sandan kuma sallan da na yi ne kawai ya burge su. Sai aka ce musu ku gaya mana gaskiya, ina za ku? Ina idar da sallah aka ƙara tambayan su, sai cewa suka yi gidan Ibrahim Khalil. Sai gabana ya ƙara faɗuwa. Na rasa me ma zan yi. Na kira Khadija na ce mata duk abin da take a ARTV. Zan gaya mata inda za mu haɗu a yi aikin, ta zo ta same mu. Ta dinga kiran su ba sa ɗaga kira, sai muka je wani hotel. Sunan mace ne a jikin hotel ɗin, na manta sunan hotel ɗin gaskiya. Muna zuwa Aka ce in tsaya a bakin ƙofa. Suka shiga suka karɓi ɗaki ɗaya sai aka ce ba za a ba su na can ciki ba sai dai na ƙofa. Saboda an gansu su da yawa kuma mace ɗaya kuma su kama ɗaki ɗaya, ya kamata a ce ni a kama min ɗakina daban, su ma mazan ɗakin su daban. Yanda na shigo na tarar suna faɗa kenan. So sai na fara hayaniya, ga ni 'yar ƙarama. Nake kamar ya a kama min ɗakina daban. Me aka zo yi? Ba aiki muka zo yi ba? Ni ban ma ga kyamara ba, ban ga waye ba. Sai receptionist ɗin yake cewa, ya kira ni gefe sai ya ce mun kwantar da hankalinki. In Allah ya yarda ba abin da zai same ki. Ku je ɗakin. So suna zuwa kowa kamar wanda bai da katifa a ɗakin shi ko gado suka yi irin da tsalle suka hau saman kan gadon. Suna hawa saman kan gadon duk suka zazzauna, sai na ja kujera sai na zo bakin ƙofa irin edge ɗin ƙofa na zauna a gurin. Ina zama sai receptionist ɗin yana shigowa sai cewa yayi, "Eh lallai yarinyar nan kina da wayo. To zaman da kika yi a ƙofa in sun yi niyyar yi miki mugunta ai za su yi miki." Sai na ce a ƙawata nake jira, na dinga kiranta a waya tana ɗaga tana gani nan gani nan. Tana isowa na fito na same ta na ce to ni a kai ni gidanmu. Wallahi da ƙyar kuɗin mota ma ya fito. Ta dinga masifa can na tafi na ba su. To kaga zan iya cewa a lokacin ne shaiɗan ya so ya sa wani abu ya same ni kuma cikin ikon Allah alhamdulillah.
Wane yare da wane yare kike ji?
Ina jin Hausa. Shi ma ai yare ne ko? Ina jin Turanci. Sannan ina jin French kaɗan ba da yawa ba. Sannan ina speaking ɗin shi shi ma kaɗan ba da yawa ba. Sannan ina jin yaren su mamanmu. Shi ma idan aka je deep down gaskiya ana ɓatar da ni.
Wane yare ne?
Igala.
Sai wanne?
Sai Fulatanci ma kaɗan, ɗan kaɗan shi ba wani da yawa ba kaɗan.
Shi kuma a ina kika koyo?
Eh to Fulatanci akwai maƙotanmu Bafullatanai, a gurinsu na koya.